Wasu sun san cewa mun buɗe class dangane da content creation, yadda za ku yi bincike, scripting, recording, editing, zuwa shawarar da kake buƙata domin zama content creator na zahiri. Sai dai matsalar mutanenmu suna da son banza. Tun daga ran da na yi bidiyo dangane da wannan class, mutanen da suka message sun fi 1000. Amma da zarar mun zo kan batun kuɗi, adadin da zaka biya kafin ka shiga class ɗin, sai ga mutum ya ja baya, babu mai ƙara yi maka magana. Da haka ku sauya tunaninku. Ta ne kake tunanin cewa za a koya maka abin da zai canja maka rayuwarka na har abada a kyauta? Makarantar boko da ka je kai ilimi, kyauta ka yi shi? Sai da ka biya kuma ka kwashe tsawon shekaru. Sannan ba lalle ba ne sakamakon ya baka wani aiki da zaka dogara da kanka, amma an ce ka zo a koya maka abin da zai baka damar dogaro da kanka har ma da ɗaukar nauyin wasu, suka zata za a baka kyauta. Babu wani abu da zai amfane ka a rayuwa da zaka iya samun shi kyauta a wannan duniya da muke ciki a wannan zamani. Da haka class mu ba kyauta ba ne, ₦10,000 ake biya kafin a shiga. Dan Allah, idan har ka san cewa ba shiga za ka yi ba, kadda ka sake ka ƙara tura mana message. Ba kyauta ba ne, sai an biya. Na gode.